Shin ko kun san shugaban ƙasa da gwamnonin jihohi a Najeriya suna da ikon yafewa masu laifi ko sassauta musu hukunci? Wannan ikon ana kiransa da suna Prerogative of Mercy, wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada a sashi na 175 ga shugaban ƙasa kenan, da sashi na 212 ga gwamnonin jihohi. Wannan ikon yana ba su damar yafe hukunci gaba ɗaya ga mai laifi, ko kuma mayar da hukuncin kisa zuwa ga ɗaurin rai da rai, ko rage lokacin zaman gidan yari, musamman ga waɗanda suka nuna nadama da kuma kyawawan ɗabi'u yayin zaman ɗauri. Amma afuwa, wato clemency, ba a iya yin ta kai tsaye. Yadda abin yake shine, a kowace jiha akwai majalisar shura wadda aikinta shine ba da shawara akan yin afuwa, wadda aka fi sani da Council on the Prerogative of Mercy. Kuma ta ƙunshi mutane kamar haka: babban lauyan jiha, wato Attorney General, shugabannin addinai, dattawan al'umma da kuma mutanen kirki na ƙasa, waɗanda sai sun yi duba irin na tsanaki akan al'amarin kafin a yi wa mai laifi afuwa. Afuwa ba wai tana nufin laifin bai faru ba ne, tana nufin al'umma dai ta zaɓi yafiya da kuma jin ƙai a maimakon ramuwar gayya. Shin akwai wanda kuke ganin ya cancanci afuwa ta shugaban ƙasa ko gwamna? Ku sanar da mu a comment section.